Barkanku da kallon tashar mu ta Koyi da Kanka a wannan lokaci. A yau ina tafe muku da wani ƙulu mai matuƙar kauri, mai matuƙar girma da na samu a wani shago mai suna Ganyan da kamfanin Tiger ya yi shi. Na ga ya kamata a ce in zo in nuna muku yadda ake saƙa, mu gwada yin saƙa da wannan ƙulu. Ƙulun yana da nauyin gram 220 da kuma tsawon mita 23. Sannan ana buƙatar kwarashi lamba 20 domin a yi saƙa da wannan ƙulu. Sannan kuma kamar yadda nake gani, an yi wannan ƙulu ne a ƙasar Germany. To yanzu dai za mu warware wannan ƙulu. Ni ba zan yi amfani da kwarashi ba, zan yi amfani da yatsana ne wajen yin wannan saƙa, kuma zan nuna muku duk yadda ake yi. Za mu saƙa 'yar hula ce, insha Allahu, ba tare da ɓata lokaci ba. To ga shi in aka warware shi za a ga wasu zarurruka suna faɗowa, ban san ko me yasa ba. Sannan ga shi dai an ƙuƙƙulle wannan ƙulu, an ƙuƙƙulle shi a gurare daban-daban, kuma za mu warware shi sannan mu yayyanke wannan ɗauri. Ga inda bakinmu yake, wanda daga nan ne za mu fara yin saƙa. To warware wannan abu yana ɗan ɗaukar lokaci, amma ita kanta saƙar ba ta da ɗaukar lokaci ko kaɗan. To za mu kakkama guraren da wannan ƙulli-ƙullin yake, sai mu yanke shi. Za ku ga cewa wannan ƙulu yana da matuƙar laushi sosai, yana da laushi sannan yana da kauri. To ga shi nan bayan na warware ƙuluna, na nannaɗe shi, saboda haka ne ya fi min daɗin yin saƙa. Sannan zan fara da sarƙar nan ta farko da ake yi idan za a yi kowace saƙa. To ga shi nan dai haka za a ta yi har sai an yi shi daidai tsawon da ake buƙata. Za ku ga cewa wannan ƙulu gaskiya na da kauri sosai, ba irin yadda wanda aka saba yin saƙa da shi ba ne. To ga shi mun yi daidai tsawon da muke buƙata, kusan mita 40 zuwa 50. Tsawon da muke buƙata kenan. To yanzu za mu fara hawa na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. To shi tun da hula za mu yi a wannan saƙa, kamar na faɗa muku, za mu haɗa baki da baki saboda mu rufe wannan sarƙa da muka yi, sannan mu fara yin hawan na biyu. Kafin fara yin hawa na biyu za mu yi saƙala biyu, saƙalar mu biyu ta gefe tukunna, sai mu ci gaba da yin saƙar kamar yadda kuke gani. Haka dai za a yi. In an saƙalo guda ɗaya sai a saƙalo shi daga ciki, sannan sai a zura hannun a cikin yatsa a cikin wani bakin, shi ma sai a yi haka. To wannan saƙa tana da matuƙar sauri kamar yadda na faɗa muku, nan da nan an yi ta, kuma ga shi yana fitowa yana yin kyau sosai. To ga shi nan har mun gama hawanmu na farko, kuma gaskiya ni wannan abu ya min kyau, saƙar ta min kyau sosai, ta yi kauri sosai yadda nake so. Sannan kuma kalan yana da matuƙar kyau, wannan jan mai turuwa ya min kyau sosai. Kawai matsala ɗaya wannan saƙa gare ta shine kaurin ya yi yawa, wanda dole sai an ɗan saba, amma in ba haka ba abin dai ya yi sosai. To ga shi nan har na yi hawa na na biyu, sannan ƙulun ya ishe ni na yi zuwa wannan hawa, amma ba zai ishe ni na ci gaba ba.
Saboda haka zan bari a nan har sai na samo wani ƙulin. Daman dai ina son in nuna muku ne yanda ake yi. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyoyi kamar wannan, sai ku biyo mu a wannan tasha. Amma kafin nan, za ku iya yaɗa wannan bidiyo da 'yan uwanku da abokan arziki, sannan ku ɗan yi tsokaci akan wannan bidiyo a ƙasa, ku ba mu jinjina. Mun gode kuma sai anjima.